Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 10. Idan ba ki yadda ba idan ya dawo ki tambaye shi mana. Oh my Allah, I'm so lucky anytime. London, oh yeah, fantastic. Rawa ta fara tana cikin tsananin murna. A sukwane ya shigo gidan kamar an jeho shi ranshi a masifar ɓace. Turi sai da ya fara cin karo da robar faro, idanuwan shi ya ƙara warawa sai ya ga falon da take away na abinci da abubuwa dai ga su nan. Gaban Dije ya dinga faɗuwa saboda ita kaɗai ce a falon, su kuma duk suna saman benen kowacce tsaye. Daman Munira tun da ta fito take tsaye tana jin abin da suke faɗa tsakanin Munayya da Azima. Su kuma daman suna bakin ƙofar Azima. Wani mugun kallo ya watsa masu wanda ya tada hankalinsu, da kakkausar murya ya ce, "Wacce shegiya ce ta shigo man da abinci a gida?" Munayya ta ce, "Ga ta nan, shafaffa da mai, ɗiyar masu kuɗi, ɗiyar ɗan ƙaruna," ta nuna Munira da hannu. Ran shi ɓace ya mai da kallon shi kanta, "Are you?" Idanuwanta ta watsa mashi ta ce, "Akwai abin yi ne? Ka wani zubo mana idanuwa kamar za ka cinye ni." Kamar zaki ya wurgar da jaka a 80 ya dinga haura benen, da sauri ta juya ta shige ɗaki ta murza makulli. Kamar zai cire ƙofar yake bugawa har huci yake yi saboda ɓacin rai da tashin hankali. Zuciyar shi ta fara sama tana ƙasa, da gudun tsiya Dije ta faɗa kicin ta kulle ta danne tana haki tana kuka mara sauti. A zuciyarta take faɗi, anya gidan nan akwai rahama a zamanta kuwa? Gida kullum mutum cikin zulumi, gaskiya za ta samu Alhaji ta faɗa mishi ita dai ya maida ta gidansu wajen innarta da baffanta don bata ga wajen zama ba. Daman haka auren yake. Ƙawarta Asabe da aka yi mata aure mijinta kullum sai ya yi mata waƙa kuma yana son ta bai san abin da zai ɓata mata rai. Amma ita kullum da tashin hankali take kwana da zulumi take tashi. Daman Munayya da Azima kowa ya san matsayin shi cikin ɗaki. Sun daɗe da faɗawa ɗaki suka saka makulli su ma. Haka ya sauko benen cikin tsananin damuwa na rashin kama ta da ya yi. A zuciyar shi yake ayyana irin azabar da zai mata idan suka yi haɗuwa ta biyu. Ɗakin shi ya shiga ya faɗa saman gado a fili ya furta, wannan wace irin masifa ce take barazana da rayuwata. Tashi da sauri ya faɗa toilet ya ɗauro alwala ya gabatar da sallah raka'a biyu, sannan ya ɗaga hannu ya dinga jero ma Allah kirari. Ya Allah, kada ka hukunta ni da laifin da na tuba a kan shi. Ya Allah, ka duba lamurana ka ji tausayina ka zaɓa mana mafita. Ya Allah, na ƙasƙantar da kaina a gare ka ina tawassali da sunayenka kyawawa, Allah ka bani mafita. Tashi yayi ya kwanta bisa doguwar kujerar shi yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ya ji zuciyar shi na sauka tana sanyi, a nan bacci ya ɗauke shi mai daɗi da kwanciyar hankali. Bayan gari ya waye ya tashi ran shi sayau, ya fara haɗa kayan shi yana waƙa. Wayar shi ce ta yi ringing ya ɗaga gaban shi na faɗuwa cikin girmamawa ya ce, Alhaji barka da tashi. Ka tashi lafiya? Daga ɗayan ɓangaren aka faɗa. Ali ya ce, lafiya lau. Alhamdulillah, ya maganar tafiya, ina fatan kun fara shiri. Eh na fara, sauran matan naka fa? Su ma sun fara, masha Allah. Ku zauna cikin shiri za mu zo domin mu yi muku rakiya zuwa airport. Kamar baya so ya ce to. Daina haɗa kayan ya ran shi na matuƙar suya baya da wata mafita sai na tafiya da su ɗin. Amma fa za su yaba ma aya zaƙinta saboda za su gwammaci ba su wanzu a doron duniya ba. Tsaki ya ci gaba da haɗa kayan shi kafin ya shiga toilet ya ɗauko wayar shi ya danna kira daga ɗayan ɓangaren aka ɗauka. Ya ne? Ka zo ina gida please. Mai zan maka idan na zo ɗin? Da Allah malam ka zo mana mu yi bankwana. Kada in tafi muna fushi da juna. Ka sani ko idan na tafi ba zan dawo ba. Tsaki ya ce ba na kusa amma idan na dawo zan zo. Babu damuwa sai ka zo amma kada ka manta ƙarfe 4 zan tashi. Za ku tashi dai in gyara maka. Kai dai ka sani sai ka shigo ina jiran ka. Girgiza kai Omar ya yana tausaya ma 'yar uwarshi na zaman da za su yi da Ali mai wuyar hali da mugunta. Munira shiri take gadan-gadan kamar wacce za ta bar duniya. Gaba ɗaya duk wani abu da ta san za ta buƙata ta adana shi cikin jakar da take tunanin za ta iya ɗaukar mata duk abin da za ta buƙata. Sannan ta ɗauki wayarta ta danna ma ƙawarta kira. Slimy ya ba da magungunan kuwa? Kin san daman yau na ce miki za mu tashi. Ke dai ki bari in zo zan miki bayanin komai idan kika yi yadda ya faɗa sai yadda kika yi da 'yan miloniya. Kuma ke ma ki zama tajira. Dariya ta sheƙe da ita ta ce, don Allah ki zo yanzu kada ya gan ki, ya hana ki shigowa kin san ɗan bala'i ne. Zai bari ne na sai yanda muka yi da shi. Shegiya sai yanda na yi da shi dai ga ni nan dai zuwa Muni. Tsalle ta yi ta ce, Ali I'm very sorry you have to pay for your crime.
Magungunan matan da ta ba Salim ta siyo mata ta zuba cikin jakarta ta adana abinta saboda tana da tabbacin za su yi mata amfani. Azima kuwa babu abin da take yi sai kuka, tana tausaya ma zaman da za su yi da Ali saboda bata hango akwai alfanun zaman da za su yi ba. Za ta nemi alfarma a tafi da ɗaya daga cikin sauran saboda ba za ta jure wahala ba. Wayarta ta ɗauko ta danna ma Umar kira, ya ɗauka. "Akwai matsala ne yaya? Don Allah ka sa ya canza tafiyar nan, a saka wata ta bi shi zuwa mu ga yadda za a yi nan gaba." Me ke faruwa? Cikin kuka ta ce, "Ba na ganin alfanu a tafiyar nan, kuma ka san ba son mu yake ba, za mu sha wahalar zama da shi musamman tunda za mu yi nesa da ku. Ba ki da wani zaɓi sai na tafiya tunda ke kika zaɓa ma kanki Ali a matsayin mijin aure. Na sha zaunar da ke in faɗa miki cewa kada ki auri Ali, a lokacin haushi na ma kika dinga ji. Yaya ka taimaka mani, let's take another matter, idan kuma ba ki da wani abin faɗin sai na shigo gidan." Ya kashe wayar shi. Minti 10 tsakani ya shigo gidan, ya yi fakin a inda ake ajiyar motoci. Ya gaisa da mai gadi sannan ya shiga gidan. Ɗakin Ali ya shiga ya iske shi zaune bisa sofa yana kallon wrestling. Amma gaba ɗaya hankalin shi baya wajen kallon, kawai dai yi yake yi. Dafa kafaɗar shi ya ce, "Ali mai mata huɗu, kar dai ka ce min ka fara shiga tension ɗin mata tun yanzu. Ka bari kawai, a dai yi ƙoƙarin yin adalci saboda Allah zai tambaye ka ya ka tafiyar da iyalinka. Ka yi adalci ko ba ka yi ba, duk zai tambaye ka. Wallahi ba na son Allah ya jarabce ka da abubuwan rayuwa, shi ya sa ka ga ina maka magana."
Na fa gode abokina. A haka kamar kana jin magana amma kamar kun haɗa iri da Ƙaruna wajen taurin kai. Ka ɗan masu magana, Alhaji ya ce zuwa ƙarfe 3 zai so su yi min rakiya zuwa airport. To ni ba na iya yi musu magana, don Allah ka faɗa ma ƙanwarka su zama ready. Kai me yasa ba za ka faɗa musu ba? Saboda ban san ya zan fara magana da su ba, ba ma zan iya ba. Me kuma ba zan ma kowacce magana ba tunda ba ni ke auren su ba. Idan ba za ka yi musu ba sai dai a bar shi. Please ai na ce maka. Ba ka da hankali wallahi, kai fa ne mijinsu ba ni ba. Just do it for the last time. Waya ya ɗauko ya danna ma Azima kira, da sauri ta ɗauka ta ce, "Yaya ka yi mai magana?" Please ki daina wannan maganar, ina ɗakin Ali ina jiran ki. Ina jin tsoron zuwa Yaya Umar. Ki zo mana, ba ni na ce ki zo ba. Ok, ina zuwa. Tsaki ya ce, "Yaushe za ka gyara rayuwar gidanka? Matanka na aure suna tsoronka kamar mala'ikan mutuwa saboda muguwar tsanar da kai masu. Ka dinga duba yadda abubuwan suke kafin ka dawo. Please work hard." Azima ce ta yi sallama daga bakin ƙofa, Umar ya amsa mata, ta shigo cikin sanyin jiki ta gaida shi. Da ƙyar ya amsa shi ma don Umar yana wajen ne. Da fatan kun gama shirin. Inda Ali yake ta kalla, kamar ma bai san da wasu halitta ba a wajen. Haka yayi yana danna wayar shi. Hawayenta ta goge ta ce, "Ni dai na gama, ita 'yar uwar taki fa?" Ban san wani hali take ciki ba, ki shaida mata kada ta ɓata lokaci, ƙarfe 4 daidai za ku fita daga gidan nan. To bari in faɗa mata, babu damuwa matar Ali. Jikinta babu ƙwari haka ta fita tana share hawayen da suka daɗe suna bin fuskarta. Ɗakin Munira ta shiga ta iske ta ta gama shiri tana hakimce saman kujera tana waya. Ganin shigowar Aziman ne ya sa ta yi sauri ta katse tana mai da dubanta a kanta ta ce, "Lafiya kika shigo man ɗaki babu sallama?" Macen da ta amsa sunanta mace ita ake ma sallama, ba wai muna mata ba. To yanzu mai ya kawo ki, gaya mani magana. An gaya miki maganar, idan da abin da za ki yi bismillah. Tsaki ta ta ce, "Fice min a ɗaki tun kan ki raina kanki. Banza kawai, ki zama cikin shiri za ki bi mijinki wanda bai san darajar ki ba inda za a saita miki ƙwaƙwalwa. Idan kin gama haukan naki kina iya tafiya. Tsaki ta ta fito ta buga murfin ƙofar da ƙarfi tana masifa ita kaɗai. Hon ɗin mota aka yi ma mai gadi, dubawa ya yi ta wata 'yar ƙofa. Ai da sauri ya wangame gate ɗin. Motoci ne na alfarma masu masifar kyau da kuɗi baƙaƙe wuluk guda uku, duk iri ɗaya suka shigo gidan. Ba su shiga parking space ba sai dai suka faka cikin filin ɗaki tsakiyar gidan. Alhaji Ahmad ya fito daga gefen shi Hajji ce riƙe da hannun Aminatu. Ɗayar motar kuma direba ne shi kaɗai, sai ɗayar kuma wani kyakkyawan saurayi ne ya fito. Da ka gan shi ka ga jinin Ali. Sai dai Ali ya fi shi kyau da kamewa. Yanayin fuskar shi kawai idan ka kalla za ka san yana da kirki da rashin kamewa. Gaba ɗayansu suka ɗunguma suka shiga gidan, amma ban da direba. Falon shiru kamar babu kowa a cikin gidan. Sallama suka ƙara yi, Aminatu ce ta tashi ta nufi ɗakin Ali ta ƙwanƙwasa daga ciki, aka ba ta izinin shigowa. Umar ta iske zaune saman doguwar kujera yana kallon wrestling. Kusa da shi ta zauna tana ƙasa-ƙasa da idanuwa ta ce, "Ya Umar kana nan ashe?" "Ina nan wallahi. Mutumin sai nuƙu-nuƙu yake kamar mace, ya kasa gama shirin har yanzu." "Yana ina wai?" "Yana ɗaki mana, ban san abin da yake ba, ya fi minti 10 a ciki. Bari in gani."
Ke zo nan, kika san a halin da za ki iske shi, ki bari kawai ya fito ya gama duk wani iskancin shi ya fito. Tunda ji yake yau kamar an ce zai tafiya da shahararrun maƙiyan shi. Tare fa muke da duka family, mun zo rakiya, ka san kuma Alhaji baya son jira. Da gaske kike my dear? Allah kuwa suna falo, muna ta sallama ne ma muka ji shiru shine nace bari in zo in gani. Wayar shi ya ɗauko ya kiran lambar Ali amma sai ya ji ta kusa da inda yake. Tsaki ya tashi ya nufi bedroom ɗin shi, ga mamakin shi sai ya hange shi tsakiyar gado ya yi rubda ciki. Da mamaki ya isa kusa da shi ya taɓa shi, wai kai wani irin iskanci ne haka? Tsaki Ali ya juyo, idanuwan shi da Omar ya gani sun rine sun kuma jajir. Shi ya ba shi tsoro, a hankali ya ce, mai ke faruwa Ali? Nothing but. Wane irin nothing but kana cikin wannan situation haka? Kai na yake man ciwo kamar in jefar da shi haka nake ji wallahi. You see, abin da nake gudar maka kenan, amma baka sauraron ma duk wanda zai baka baki akan ka kwantar da hankalinka. Yanzu ga su Alhaji can falo suna jiran ka, ka san ba zai taɓa jin daɗi ba ya ganka cikin wannan hali. Tun yaushe suka iso? Yanzu Mina ta shigo ta ce suna ta sallama babu kowa shine ta yo side ɗinka. Please, ba ni medicine ɗina in sha sai mu fita. Yana ina? Cikin bag ɗin can. Ya nuna mishi wata jaka ya ɗauko magunguna sun fi kala 10. Miƙa mashi ya sannan ya ɗauko mashi ruwa a bedside fridge. Ya zuba ya miƙa mashi, haka ya dinga shan magungunan kamar wanda cutar duk duniya ta kama shi. Shiru Aminatu ta ji sai ta biyo bayansu. Waje ta samu bakin gado ta zauna tana tambayar lafiya kuwa? Omar ya ce kan shi ke ciwo kaɗan amma ya sha magani yanzu zai tashi mu fita. Ya Ali please be a man. Don Allah kada ka bari waɗannan matan su kwantar man da kai, ba zan taɓa yafe ma ko ɗaya daga cikinsu ba. Hannunta ya kama ya ce, be a good girl. Ko da ba na nan na san za ki kula da kanki, ba na son yawan fita babu dalili. Sannan ki mai da hankali akan karatunki kada in zo in samu wani abin da bai mana ba, kin san za mu ɓata sosai da ke. As you wish big bro. Ya Ali to smile for me. Dariya ya saka ya ce zan fi missing ɗinki fiye da kowa, ke da my best friend forever. Mu ma za mu yi naka sosai ko ya Omar? Faɗin wannan duk wani abu ne na ɓata lokaci. Tunda mun san wani abu ne tabbatacce dole sai ya faru. Ali ya ce, love you all. Ya kama hannun Umar ya haɗa da na Aminatu ya ce, ga amanar ƙanwata nan na baka kada ka nemi wani abu ta rasa. In dai an yi shi a doron duniya na san baka da matsala. You love her so much, ban da matsala da kai and you sell girl. Kada in ji, kada in zo in gani wani abun da zai sa in ji ina jin haushinki. Already na san kin san like ɗina da dislike ɗina. Babu wani dalili da zai sa in ƙara maki bayani a kai. Be a good girl. I will insha Allahu, ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Handkerchief Omar ya ɗauko ya miƙa mata ya ce, ban yadda ko da ɗigon hawaye ya ƙara zuba a kyakkyawar fuskar nan taki ba. Idan kuma ba haka ba zan ma yayanki wulaƙanci. Dariya suka saka gaba ɗayansu ta ce, na daina sweetie. Tunda kun fara ku fita ina zuwa. Tantabara sarakan soyayya. Gaba ɗaya matan gidan sun hallara tsakiyar falon kowa yana kwasar gaisuwa wajen Alhaji Ahmad surukinsu da Hajja. 'Yar nasiha Alhaji ya ƙara yi musu da lallashin Munayya da Dije akan da ya yi wata 3 zai dawo da Munira da Azima ya tafi da su, kada su damu su kuma tada hankalinsu, ya ƙara sa musu albarka. To masu saurare, bari mu dakata.